Zunubi ta ko'ina. To tun da kun yi wannan, Allah ce za mu canja wannan ƙasa, ba wannan ƙasa ba, za a canja ta. To bayan an canja wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ya ce to wannan lokaci, to in an girgiza ƙasa ɗin, in an hura na uku, to shine yuhyil mauta. Allah ya ce zan raya dukkan wanda suka mutu, duk wanda suka mutu. Tashin kiyama wanda za a tashi nan duka kuma har da shuhada za su tashi. Kaga busan farko shuhada suna kwance a kabari, duk wanda suka mutu suna kwance ko? To wannan tashin da za a yi busa na ƙarshen DN, kowa zai tashi har da annabawa. Duk annabawan da kuka sani ba sa nan sun mutu, duk za su zo wannan farfajiyar kiyama. Idan an tsaya sai Allah ya yi wofi da mutane, sai yi wofi da mutane. Kun gane irin shi? Ka zo irin wajen mutum ɗin nan, ko ka zo abin nan, sai a ce to dan zauna a nan ana zuwa a barka. Ba wai Allah ya manta ba ne. Shikenan ana zaune, kai rana ya yi yawa ta fasa. Ga mata masu cin mutuncin mazajensu, ga mata masu lalabe aljuhun mazajensu, ga mata masu ainihin wato lesbian, ga mata masu lesbian, ga 'yan gay, ga 'yan zina, ga 'yan ludu, ga 'yan bisexual, ga 'yan transgender, ga 'yan fashi, ga 'yan kidnapping, ga 'yan sata, ga 'yan wato 'yan kisa, ga 'yan shan jini, ga 'yan cultism. Duka an taru a wannan farfajiyar kiyama. Ga na Allah, ga ƙungiyan Allah, ga ƙungiyan shaidanu, ga ƙungiyan 'yan wuta, ga ƙungiyan 'yan tozon a arafi, ga ƙungiyan 'yan aljanna.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce wataral mujrimina, suratul Ibrahim. Allah ya ce zaka ga wato mujrimina, wato zaka ga wataral mujrimina, zaka ga wato criminal, wato wanda ya zo ba imani, ya zo da ayyukan zunubi tsibiri tsibiri tsibiri, ya zo da aikin zunubi, wanda shi kullum yana so ya kashe mutum, wai in bai kashe mutum ba ma har haushi yake ji, wai yau bai yi kisa ba. Kai, manzon Allah ya ce dabbobi, ya ga wani yana kashe kwari, yana kakkashe su da wuta, ya ce ba a kashe kwari da wuta. Ko akuya na gidanka ne ba a so ka kama kanta ka murɗa ka kashe. Da wanda suke sama jaki buhu a goshi a kansa, sai su ɗauko guduma su buga su fasa kansa, duka wannan ba a son irin wannan kisa. Da wanda suke sama kare buhu a kansa, su ɗauko wani abun bugawa su fasa kan karen, wannan ba a son irin wannan kisa. Allah ya ce in za ku yanka dabba, ku yanka shi kuma ku wasa wukan domin ya yanku da sauri, kada ku ji tausayinsa. Da haka bellantana da wanda zai zo ya ɗaura ma musulmi ko ya ɗaura ma ɗan adam taya a jiki, ya ɗaura masa, ya kunna masa wuta, yana wutsulu wutsulu wutsulu, ba azaba da wuta. Allah ce ni adda azaba da wuta. Duk wanda ya yi azaba da wuta ya jira tambayan da Allah zai masa. Allah ya ce ni Allah, ni adda azaba da wuta, ni nake azaba da wuta. Wani kafin ya fita daga cikin ɗaki ma an kunna ma ɗakin wuta, sai dai ya fito wuta ya kama jikin shi, wayyo wayyo wayyo, ba wanda zai kashe shi, haka zai mutu. Duk za a tsaya farfajiyar kiyama. Duk wanda ya kashe wani rai, idan an tsaya farfajiyar kiyama kuma, ran da ka kashe ta ɗin nan za ta zo ta ci kwalanka, ta ce na ka kashe ni mai na maka, ka kashe ni mai na maka. Idan namiji ne, ka kashe ni mai na maka. Ka yi bayani gani a gaban judgment, gaban alkalin alkalai. Shine ya ce alaisallahu.
أليس الله بأحكم الحاكمين.
Ashe ba ni ne mai fiyayyen mai hukunci ba? Duk wani alkali ni ne alkalin alkalai, shine Allah. Sai ran nan ya ce gashi nan shine ya kashe ni, Allah tambaye shi dan me ka kashe ni? Gashi bai biya diya ba, gashi bai yi azumi 60 ba, gashi kuma bai ainihin wato bai istighfari ba, ya yi kisa yana buƙata gobe ma ya ƙara kisa. Ta yi kisa tana gobe ma ta ƙara kisa, tana tunani. Ta ɗauko poison ta zuba ma kishiyarta, ta ɗauko poison ta zuba ma kishiyarta cikin ta zube, ta ɗauko poison ta zuba ma kishiyarta su ci su mutu da mai gidan gaba ɗaya, ta ɗauko poison ta zuba ma mai gidanta don ya kare ƙara aure, ta ɗauko poison ta zuba ma ainihin mutanen gida dangin miji gaba ɗaya duk su mutu, ta ɗauko poison ta zuba ma ainihin wato maƙiyanta duk ta zuba musu poison. Laifi ne a addinin musulunci. Ko laifi ne a addinin musulunci ka ɗauko gamali ka zuba a cikin ruwa don dabbobi su sha su mutu.
Ne. Saboda haka laifi ne ka tunna ma daji wuta, akwai makabarta a wurin, laifi ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a tunna ma makabarta wuta, sai dai a je a nome ko a share ko kuma a gyara, saboda bayin Allah suna kwance a wurin.